الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ta musamman ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, ya nuna mana mun yi sallah babba, Idul Adha, lami lahiya. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya sa mun yi asa'a, Allah ya karɓa mana ayyuka da muka yi na alkhairi, wa'anda suka zama kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Kamar yadda muka alkawarta ma 'yan uwa, wannan goron sallah ne, shine barkanmu da sallah, kuma ya a baka miliyan 10 don ku ji. Yau muna 17 ga watan 12, Zulhijja, hijira 1447, wanda yake daidai da 3 ga watan 6 ma miladiya 2026. Muhadaranmu mai tsoka ce, mai romo ce, za ta gaya mana hanya direct da za ta kai mu aljanna. To miye muke nema duniya? Me muke so ƙarshe? Aljanna. To kuma ba mai samun aljanna sai wanda ke da wannan abin da za mu gai cikin karatunmu. Shine gaba ta farko da ake tunanin mai ita zai iya samun aljanna. Ni kenan? Ni kenan? Ko gai? Masha Allah, imani shine. To imani yana da kyau mu yi kakkaɓa ƙura game da ma'anar imani. Da an ce imani, kowane ɗaya daga cikinmu zai ɗaga hannun shi ya ce yana da imani. Cikin masu imanin ma mai yiwa yana tunanin yana cikin na gaba-gaba. Ina yawan kawo wannan, shi yasa wasu daga cikin mu ke ganin sun aka je lahira dan mamara su za a yi a ce su da aljanna ko. Ina yawan kawo wannan magana saboda shi yana ganin ɓangaren imani yana cikin na gaba-gaba. To yana da kyau mu yi kakkaɓa kura ga wannan magana. Imani, menene imani? To wannan ba za mu tsaya kan shi ba. Ta'arifin shi mun yi ta ganin shi cikin littattafai, alhamdulillah. To sai matakan masu imani. Masu imani duka gaba ɗai matsayinsu guda? Wannan yana da kyau mu ɗan haska hitila mu gani in matsayinsu guda. Sannan menene ɗanɗanon imani? Misali yanzu cikin mu yaya za a yi ka gane kana da imani? Ya za a yi? Me ma'aunin da za ka gane kana da imani da shi? Sannan menene siffofi ko alamomin masu imani? Za mu kawo alama kamar guda 10, sai kowa ya aza kanshi bisa wannan ma'aunin ya ga yana da su. A ƙarshe ya za a yi imanin ka ya hau, ya za a imanin ka ya ƙaru ya yi sama? Shine ƙarshen gaba in Allah yarda. Dole za mu tai da gudu, tunda inda tsaya za a yi a faɗaɗa wannan littafi ne guda, karatun awoyi ne, aƙalla ku ba shi awa 3, kama za mu yi shi cikin awa guda, kaga dole mu tai da gudu. Shi yasa ma gaba ta farko ba za mu tsaya kanta ba. Menene imani? Menene rukunan imani? Wannan muna sa ran mahi yawa dai koyaya muna da wani ma'luma, muna da wata notion game da ma huwal iman, ma arkanul iman. Duka wannan ba za mu tsaya kan shi ba. Shin hidan ma muna iya tsallake ta kai tsaye mu tahi. Allah madaukakin sarki dai yayi alƙawali ga bayan shi muminai. Allah ya alƙawulla daban-daban ga bayan shi muminai. Ya musu alƙawari nan duniya a lokacin da suke raye zai musu kaza, zai musu kaza, zai musu kaza, zai hana kaza ya same su, zai hana a musu kaza, zai hana a musu kaza. Wannan alƙawulla ne na Allah game da bayan shi muminai. Sannan kuma ya ce in an je lahira zai musu kaza, zai musu kaza, zai musu kaza, zai hana kaza ya same su, ba zai musu kaza ba. Alƙawulla masu girma.
To yaya za a yi mu samu wannan alƙawullan su tabbatu kanmu, kaina, kanka, kanku? Ya za a yi su tabbatu kanmu? Misali, daga cikin alƙawullan Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Haƙƙi ne a kanmu, Allah ya ɗora ma kanshi sai ya taimaki muminai. Wani wuri ya ce wa kana haqqan alaina nunjil mu'minina. Haƙƙi ne Allah ya ɗora ma kanshi sai ya tseratar da mumini. Duk lokacin da mumini ya samu kanshi cikin wata fitina, cikin wata jarrabawa, Allah ya ce sai ya hidda shi. Wani wuri Allah, inna lanansuru rusulana wallazina amanu, za mu taimaki annabawanmu, manzanninmu da kuma waɗanda suka yi imani. La yastakhli wa'ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minkum la yastakhlifannahum, sai Allah ya ba su jagorancin ƙasa. Da sauran ayoyi daban-daban da ke ganin alƙawarin da Allah ya ma muminai. Sannan kuma in an je lahira, innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdaus, ya ce aljannar firdaus ta su ce. Yanzu mun ji kad aflaha almu'minuna kaza kaza kaza, ulaika humul warisun alladhina yarisuna alfirdaus. A aljanna ma firdaus ita ce ƙarshen kololuwa. To canza akai muminai, kun ga duk alƙawulla ne. To ya za a yi mu samu wannan alƙawulla? Shine karatun zai taɓo mana insha Allah ta'ala. To sai mu zo ga gaba ta biyu, kamar yadda muka ce ɗanɗanon imani. Ya ɗanɗanon sukari yake? Mumtaz. Ya ɗanɗanon me za a ce? Duk mun san to imani na da ɗanɗano. Ya ɗanɗanon imani yake? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wasu ababe wanda in ka ji kana jin su, to kana da imani, kana da ɗanɗanon imani, kana da gu na imani. Daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma abin da za a ce mashi ɗanɗanon shine mutum ya dinga jin wani irin daɗi cikin zuciyar shi, ya dinga jin wata irin natsuwa cikin rayuwar shi, wanda zai zama sakamakon shi wannan muminin, sakamakon wata ibada da yake ma Allah. Duk in yayi sallah misali, sai ya ji wani irin daɗi, wata irin natsuwa ta sabko mishi. In ya karanta Qur'ani, in yayi azumi ya kai, sai ya ji wani irin daɗi. To wannan yana da ɗanɗanon imani, wannan yana da ɗanɗanon imani. In yayi sadaka ba zai ji kunci ba, zai ji wani irin daɗi saboda yayi sadaka. To wannan yana da ɗanɗanon imani wanda zai samun shi saboda yayi wata ibada ga Allah, saboda tsantsan san da yake ma Allah. To wannan lokacin sai a ce yana da gu na imani, yana da ɗanɗanon imani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zaqa ta'amal iman, wannan ya samu ɗanɗanon imani wa man radiya billahi rabban, wanda ya yarda Allah shine ubangijin shi. Takriban sai mu ce nan ba mu da matsala, kowane ɗaya daga cikin mu ya yarda Allah shine ubangijin shi. Wa bil Islami dinan, ya samu natsuwa cewa addinin musulunci shine addinin shi, yana jin daɗin addinin musulunci, yana alfahari da shi. Sannan wa bi Muhammadin rasulan, kuma ya yarda ya amince cewa Annabi Muhammad shine manzon shi. To wannan ya samu ɗanɗanon imani. A wani hadisi kuma na biyu da ke magana ɗanɗanon imani, wannan rawahu Muslim. Na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun, abubuwa guda uku, halaye guda uku ko siffofi uku, duk wanda ya same su, wajada bihinna halawatal iman, to ya samu ɗanɗanon imani. Wane ne na farko? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimman siwahuma ko mimma siwahuma. Ya riƙa jin Allah da manzon shi ya hisan su hiye da komi duniya, ya hisan Allah da manzon shi hiye da kanshi, da kai take farawa, ya hisan Allah da manzon shi hiye da ɗiyan shi, ya hisan Allah da manzon shi hiye da iyayen shi, ya hisan Allah da manzon shi hiye da kuɗin shi, ya hisan Allah da manzon shi hiye da garin shi, ya hisan Allah da manzon shi hiye da kowa, hiye da abokan shi. To ku diba yau. Wata aya, la tajidu qauman yu'minuna billahi wa rasulihi, suratul Mujadala, yuwadduna man hadda Allah, qul in kana aba'ukum, suratul Tauba. Dole sai ya zama Allah da manzon shi ka hisan su hiye da komi. Wannan shine siffa ta farko. In kana da ita ba shi kenan ba, baka gama samun ɗanɗanon imani ba. Sai siffa ta biyu, Shine wa an yuhibbal mar'a, kaji kana son wani mutum, kana son wani mutum cikin mutanen unguwarku ko cikin mutanen garinku ko ba ma na garinku ba, na wata duniya, kana son shi kawai, la yuhibbu illa lillah, kuma ba wani ba abin da yasa kake son shi sai dan Allah, saboda mutunan Allah ne, saboda ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah, shine dalilin da yasa kake son shi. Wannan shine abu na biyu da zai sa ka samu ɗanɗanon imani. Sauran na nawa? Sauran na uku, da ayi annabi ya ce uku ne. Na ukun shine an yakraha an ya'uda ila al-kufr, kaji ka kyamaci ka koma kafirci, ka kyamaci kai wani abu na kafirci, wani abu na shirka bai taba burge ka ba, wani abu na saban Allah baya burge ka, kana kyamar shi irin yanda ba da an anqadhahu Allah minhu, bayan Allah ya tako ka daga aikata shi ba kai. Mun da ibu kuma ta ba muhadara ta ƙarshe mun taɓo gaba misalin shaye-shaye. Yau har mamaki ake wai in ba kashan komi. To mumini sai ji yana kyamata abu na kafirci, yana kyamata abubuwan saban Allah irin yanda yake kyamatar an yuqzafa fin nari ko an yulqa fin nar, irin yanda ba ya san a tilla shi wuta, to kuma ba ya san ya gan shi cikin abubuwa na kafirci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda wannan ukun suka sama to ya samu ɗanɗanon imani. Allah ka arzuta mu da su, duk da baku riƙe ba. Uku ne ko baku riƙe ba, samari ba su riƙe ba, in ma dai dattijai sun riƙe. Ka ji kana son Allah da manzon shi fiye da komi. Na biyu, ka so wani bawan Allah daga cikin bayan Allah, babu abin da yasa kake son shi kawai sai dan yana son Allah da manzon shi. Kun san ai falasifa, philosoph sun kasa soyayya ko abu ta gida uku. Sadaqatul, ina yake sadaqatul, ko ka in muka shiga sauri, idan sadaqatul manfa'a, sadaqatul mut'a, sannan as-sadaqal khalisa. Oturi ko al'alaqa ma al-ghayr, mu da yake da larabci muke falsafa. Na'am, to kashi kawai ba abin da yasa kake son shi kawai sai dan yana son Allah da manzon shi, shi yasa kake burge ka. To in dai kana da wa'annan, sai na uku shine ka ji ka kyamaci kafirci, ka kyamaci saban Allah irin yadda ka kyamaci a tilla ka cikin wuta. To in kaga kana da wannan, to lalle kana da ɗanɗanon imani cikin zuciya. Da ka ji kana da wannan, kana da ɗanɗanon imani cikin zuciya. To kenan wannan da shi za ku auna kanunku, da shi za mu auna kanmu. Kana jin haka, to alhamdulillah, kana da ɗanɗanon imani. Sannan in muka zo ga, tunda mun ce da gudu za mu, sai alamomin muminai. Alamomi in ka same su ga kanka, kai mumini ne. Za mu kawo 10 ko kuma mu ɗan rage don mu samu abubuwa karatun ya shiga gaba ɗaya. Alama ta farko in kaga kana da ita, kana da siffa ta muminai, shine ya zama kana gabatar da abin da Allah da manzon shi ke so, shi ke kan gaba, shi ne prioritaire fiye da kai abin da kake so. Misali, kana son kai kwana, ga lokacin sallah yayi, Allah na so irin wannan lokacin ka tashi kai sallah, sai ka haƙura da wanda zuciyarka ke so, da wanda kake so, ka tai kai wanda Allah ke so. To wannan kana so kai kaza, manzan Allah yanzu misali, galibi zaka ga samari suna so su take wanduna, manzan Allah kuma ya ce kar a take wando, sai ka haƙura da naka so ka bi na manzan Allah. To wannan yana nuna kana da siffa farko cikin siffa imani. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, alama mai nuna kana da imani, bazulun nafs, kana iya ba da kanka, wal mal, kana iya ba da dukiyarka, wal ghali, kana iya ba da duk wani abu naka mai tsada, wal rakhis, kana iya ba da har mai arha. To wanda ya ba da mai tsada, me zai hana ya ba da mai arha? Dan mi? Min ajalillah, saboda Allah. Wani wallahi ko dissa gidan shi bai iya ba da dan Allah, dissa gidan shi, kamzan shi bai iya ba da shi dan Allah. To wannan ne za ka mazancan ya ba da kan shi. Mu yi haƙuri mu ɗan buɗa mu ba da labarin ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Unais. Umar bin Al-Khattab ya tura su rundunar yaƙi. Subhanallah, wani sarki arne ya kama su. Ya kama su matsayin fursunonin yaƙi. To da ya ga yanda suke da riko da addininsu, ya ce to shugaban, kai ka saki addinin ka, ka kama addini na, kiristanci yake, ka kama addini na in sake ka. Maimakon a kashe ka, ka kama addini na in sake ka. Subhanallah. Ai kun ga abu ne mai sauƙi in mutanen yanzu ne. Ya ce wannan ba ta yiwa, ba ta yiwa. Ya ce zan kashe ka. Ya ce wannan shi ne mafi sauƙi, shi ne mafi sauƙi. Ya jawo wasu daga cikin musulmin da ke tare da wannan bawan Allah ya kashe don ya nuna mashi da gaske nake. Ya ce shi ne mafi sauƙi, shi ne mafi sauƙi. Shi kenan aka ce don bai ji waya ba ne, aka sa shi ɗaki aka rihe kwana uku. Kwana uku ba a ba shi ruwa ba, ba a ba shi abinci ba. Sai aka hiddo shi. Bayan an hiddo shi sai aka kawo mai giya da naman alade. Kwana uku bai ci komi ba, bai ci ba, bai sha ba. An ba shi giya. Giya a musulunci halal ne ko haram? Haram. Naman alade wa? To sai aka kawo mai su, bai ci ba. Sai dogarai suka ce masarkin nan, wannan fa in dai haka ne fa ya kusa mutuwa. To kai da baka ci ba? Yace wallahi a addinin mu duk wanda ya samu kanshi cikin irin wannan yanayin ya halatta ya ci naman alade, illa madqurirtum, darura ce, ya halatta ya ci naman alade, ya halatta ya sha giya a halin larura. Kwana uku baka ci ba baka sha ba. Yace amma dan kakkare na addini na yasa ba zan ci ba, na kwammace in mutu. Shikenan sarki ya ce to in ka san wata baka san wata ba. Aka ɗauko katuwar tukunya ta nuhas, ta ƙarhi, aka cika ta da mai, aka sa wuta. Mai ya tafasa ya tafasa, aka jawo mutum biyu cikin mutanen shafa musulmin nan, aka tilla su cikin mai suka soyi. Ya ce haka zani ma, ko ka bi addini na. Sai ya fara hawaye, ya fara hawaye. Suka ce a ya karaya, eh ustaz ya karaya, kamar yadda su yanzu suke cewa. Aka ce to ai ka gani kai ka ja kanka da yanzu da baka wahala ba. Ya ce ba san me nake ma kuka ba. Ni kake ma kuka? Ya ce so na yi a ce Allah ya mini adadin raina, adadin ran da ke cikin jikina ya kai adadin gashin kaina. Kana ɗauka ta kana tilla na cikin mannan raina, raina hita guda da guda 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 har raina gaba ɗaya ya gama hita don in samu babban matsayi a aljanna. Sai ga sarki ya dawo, to yanzu ka sumbaci kaina in sake ka. Ya ce zan sumbaci kanka amma da sharaɗin ka sake ni, ka saki gaba ɗayan mabiyana. Kun ji ƙarshen da aka yi. Kadiba rijalun wa nisa haular rasul, kamar dai ma a ce na zo da shi inda tunanin wannan kissa ya zo mini. Haka aka yi. To imani kenan. Sannan na kenan yana iya ba da kanshi kai tsaye. Annabi ki zawa za a kaza, wani ba ma sai ya tashi. Akwai wanda annabi ya ce ana buƙatar taimako, ya je gaba ɗaya da taro dukiyar shi ya kawo, ya ce gata. Annabi ya ce mi ka bar maɗiyanka? Ya ce na bar musu Allah da manzon shi. Ba cewa ne ku yi haka nan ba, yanzu za mu ji muminai matakai ne. A to na ga wani ɗan agaji, malam mai sai Ado ya san shi, amma ba zan kama sunan shi ba. Wala zuwa ya ce ma limamin garin kawai mu je a raba gona ta in baka rabi, kuma an raba an bani gida na baka shi. Allah ya ce a riƙe, na gode. Akwai su har yanzu, har yanzu akwai su. Idan yana iya ba da komi nashi dan Allah, ya ba da ran shi, ya ba da gidan shi, Kar ku manta da aka yi hijira sahabbai, wani zai zo ‘yan mutanen Madina, wani zai zo ya raba gidan shi ya ba muhajirun, wani zai zo ya raba dukiyar shi ya raba ta biyu. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam wata babbar hikima da yayi, ko da aka yi hijira mutanen Makka suka zo Madina, sai jawo dan Makka sai gama da dan Madina, fraternity, sai ce to yanzu matsayin yan uwa kuke. Sai hada wani da wani, ce kai ma matsayin yan uwa kuke, matsayin kane da magaji kuke. Haka ya hada wannan, shikenan. To tunda yan uwa ne, tunda ka zama kane na, tunda ka zama magaji na, ya za a in barka baka da gida? Sai mutum ya zo ya raba, ya ce wannan rabin naka ne. Wasu ce a'a, ba raba ba za a yi, mu dai je ka gwada mini kasuwa, gwada mini kala kasuwancin da ke ba da garin ku, mu yan kasuwa ne mutanen Makka. Haka aka yi. Sannan na uku shine hubbu man yuhibbu Allah wa rasulahu. Zaka ji mumini daga cikin alamun shi, zaka ji kana son duk wanda ke son Allah da manzon Allah, burge ka yake, san shi kake. Wannan alama ce ta imani. Sannan wa adawatu man yubghidu Allah wa rasulahu, kuma zaka ji kana kin duk wanda ba ya san Allah, ba ya san manzon Allah, kai ma ba ka san shi. Cikin jinin ka zaka ji ba mun yi ba shi ba ne karatun mu ƙarshe, alwala wal bara. To wannan alama ce ta imani, zaka ji bai burge ka. Me yasa baya burge ka? Ba saboda hancin shi ba, ba saboda kan shi ba, ba saboda kafar shi ba, ba saboda kalar kayan shi ba, inna ma saboda ba ya san Allah, ba ya san manzon Allah, shi yasa baya burge ka. Wannan shine alama ta uku daga cikin alamun mumini. Sannan alama ta huɗu, arriba bil qada wal qadr. Mumini ya yarda da hukuncin Allah da kaddara. Kaddara dama kuma kala nawa ce? Kala nawa ce? Kala nawa ce? Kala biyu. Kala biyu, wace da wace? Ta alkhairi ko ta sharri. Ka samu alkhairi, ka ɗauka kaddara ce daga Allah, ba iyawarka ba, ba kama wasu wana ba. Kuma kaddara ta same ka ta sharri, wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna. Dama jarrabawa kala biyu ce, ana yasa ka cikin condition, cikin jin daɗi, gwada ka ake, kuma ana iya sa ka cikin matsala, cikin tsanani, shi ma gwada ka ake. To mumini ya yarda da duk kowace kalar kaddara ta same shi. Yarda da kaddara, wannan shi ma karatu ne, akwai matakan kaddara, ba mu da lokacin tsaya mu buɗa. To kun ga yawa nan suke faɗuwa, alqada wal qadr. Wani daga inda jarrabawa ta same shi shikenan. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Inda jarrabawa ta same shi sai raki. Kar ku manta matan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarra ta, ɗanta ya rasu an binne, ta zo bakin kabarin tana ta kuka, tana iba ƙasa tana zuba ma kanta, tana maganganu, ta mutu ta lalace, ta ga bakar rana. Annabi ya ce mata ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Ta ce mishi ilaika anni, kai ba ni wuri, lam tusabbi musibati, dan ba kai ba ne musibar ta sama, inda kai ne baka ce haka nan. Sai aka ce mata biki san kowa ne ba, manzan Allah ne ke kama wannan cin mutuncin. Shikenan ta tashi ta tai gidan manzo Allah tana ba da haƙuri. Annabi ya ce mata innama sabru inda sidmatil ula, haƙuri ana yin shi ne a lokacin da karan farko musibar ta same ka, ba sai ka buga ka buga ba, har ma an fara shari'a ka ga alamar babu ci sannan ka ce ka haƙuri. Abin na faruwa ne, allazina idza asabatuhum musibatun qalu mi to kaji inna lillahi suke cewa, ba cewa suke wane yan muni ba, ba cewa suke daga su wane ba ne. Jarrabawa shine babbar alama da Allah ke bi wurin tantance muminai. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Sai Allah ya gwada ka. Gwadawan nan ta iya zo maka ta hanya mai kyau, irin abin da kake so ai ta baka, ai ta baka, ai ta baka, wa atakum min kulli ma sa'al, ko kuma abin da ka lake ma kake so a hana maka, a ga za kai, ko sai an baka kana jin daɗin shi, kana jan zaran ka, kana jan zaran, sai a amshe ƙwarai, a ga ya za kai, a ga ya za kai. To duka mumini da jarrabawa ta same shi sai sallama ya ce daga Allah ne, bai yarda ya aza masu wane ko ya fara gaba da su wane. Mu kiyaye, wani alama ce ta imani.
'Yan zabare-zabare na hana kaddara ta same ka, 'yan tame-tame, 'yan wane ne masu namu Hausawa masu cewa ka tashi tsaye a yi kaza a yi kaza. To da kwanta kake, tashi tsaye shine kai ta addu'a. La yaruddu al-qadra illa du'a, ba abin da ke hana kaddara ta same ka sai addu'a. Boka bai isa ba, ‘yan dubarun ka shige da hitanka ko ne san su ɗinka ba ta isa ta hana kaddara ta same ka ba. Wa inna ma abin da zai hana kaddara ta same ka ko kuma ya sa ta taho tana babba ta koma ‘yar karama kayan ta same ka shine addu'a. Addu'a. Mai ƙoƙarin addu'a to insha Allah kaddara shi za ta zo mishi da sauƙi. Allah ka taimake mu, ka jarraba mu da abin da muke iya jure ma. Wa adamu wujud diq, bai yin kunci dan an sa shi cikin jarrabawa, an bashi an amshe. Ha? An baka kuma an amshe. Bari mu kawo kissa ɗaya daga cikin mata, Ummu Sulaim. Ummu Sulaim zauji Abi Talha. Allah ya arzuta dama da za ta auren Abu Talha. Abu Talha ya zo neman auren da ta ce mishi a'a, haɗin mu bai yi, ni musulma kai kafiri mai bauta ma gunki, ya ta yamma za ta yi? Ya ce a dan dai kin gaba ni da komi. Ta ce a'a, ma misluka yurad, irin ka ba a maida shi. Abu in dai kana ganin dan baka da komi ne ka musulunta, ba na san komi gare ka, ba sai ka ba da ko dala sadaki ba. Kun ji abin da ta ce mishi, sadaki na musulunci, in ka musulunta ka zo yau radda kan musulunta a daura mana wuri. Ya je ya yi shawara, ƙarshe ya je musulunta. Ta ce to shi kenan, ko dalaka la uridu minka safra wala bayda, ba ni san zinari, ba ni san azurfa. Aka daura aure, Allah ya arzuta su da ɗa. Ya hita wurin aiki bai dawo ba sai bayan magriba. Da ya dawo, kafin ya dawo ɗan ya rasu, ya bar shi bai da lahiya, ya rasu. Ta jahaza shi, ta daidaita shi, da yake ta san addini, ku nemi mata masu addini, ta daidaita shi. Da ya zo ba ta gaya mai ba, in yanzu ne kafin ka zo maza a kiran ka, hankalinka gaba ɗaya ya wace. Sai da ya zo ta kawo mai abinci ya ci, aka ɗan yi hira, ta tambaye shi ya aiki kaza kaza, sai ta hito mai da hikima. Ya Aba Talha, ya ce na'am ina jin ki. Ta ce yanzu da a ce cikin makwabtanmu wani ya ba mu ajiya, ya baka amana ajiya, in ya zo amsa ajiyar nan zaka bashi ko ba za ka bashi ba? Ya ce wace irin magana ce wannan, me za hana in bashi? Ta ce to Allah da ya ba mu aran ɗan nan ya amshi kayan shi. Ya ce inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shi, haka ya faɗa. Kai ma in yanzu inda kai ne, in ba wani hali ba sai ka kantsame ta da mari, kika ki gaya mini. To haka imani ke yi da mutum. In mutum imani ya shiga ran, imani ya ratsa jinin shi, sai yarda da hukuncin Allah. Babu zabure zabure, babu accusation ya ce suwana ne ko suwa ne, bai. Sannan kuma a awil haraj, ko ya dinga jin damuwa, wani ma sai ya dinga boyewa fa, wai kunya yake ji, kunya yake ji yanzu ya hito cikin mutane an san shi da kaza, yanzu ba ya da. To da zaɓin ka ya same ka, da zaɓin ka aka kire ma kafa misali, da an san ka da kafa biyu, yanzu ka koma gurgu, wai bai iya hitawa. Da an san shi mai kuɗi, yanzu ya talauce, bai iya hitawa. San shi sai ka hito cikin mutane. Jarraba ce daga Allah, kowa ba wanda ya sai tsallake mata. Kai an ma ga taka, wani ba a san abin da ke jiran shi ba gaba. Samina haza? To idan muka zo a alama ta biyar, al-musara'a wal musabaqa, zaka ga yana gaugawa, yana rigai-rigai, wannan na so. Shi yasa masu koma sahun kubar sahun gaba akwai mamaki cikin lamarin ku. A shigo masallaci ga sahun gaba, ka bari wasu su zo daga baya su shige sahun gaba su barka. A nan ba alaman muminai ba ce. Kuna ji? Ba ku ba, ku ma na gaba ba su magana. Kuna ji? Karka ka zo ka tsaya baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda mun san abin da ke cikin kiran sallah da sahun gaba, da kullun sai an yi ƙuri'a, sai dai a yi ƙuri'a, da sai an yi ƙuri'a sannan a san a tantance suwa za su shiga sahun gaba. Amma da ba wanda za a yarda a ce shi bai sahun gaba saboda tsananin ladashi da kuma kiran sallah. Wani ya gaya mini wata kabila nan gabas, in suka tashi, in ɗansu ya ce ɗiyansu in yamma ɗan shi faɗa, ɗan ya ƙi bari, sai ce to tun da dai na muku magana ku bari kiran sallah za ni shiga.
Sai su ce dan Allah a ruha musu asiri, ka a tona ma gidansu asiri. Kun san har malam Bahaushe na da wannan tunanin. Yanzu ne dai abubuwa suka fara sauya. Da kawai mai kiran sallah ana ganin ba shi ba arziki. Ko kuɗi gare ka kashe ka kiran sallah, to ka ciri tiken talauci. To wannan duk tunani ne irin na gargajiya. Tunani ne irin na gargajiya. Kinan dai duk abin da muke mu yi ƙoƙari da ka zo ne mu sahun gaba. Kuma duk wanda ya zo kakka bari, bon, ofet in irin za a wasu baƙi ne a ce a hidda ma gwamna da tawagar shi wani ɗan wuri haka, wannan bayan da ka iya, su shugabanni ne. Amma kar ka yarda kawai wani ya zo ka ce mai shiga. Ni mamaki nake, wani ma shi ma sai ya ce malam bismillah. Kai ba a cewa malam bismillah a irin wannan wurin, ka hai malam sallada. An gane ko? To musabaqa, musara, a same ka kana gaugawa wurin mi ila fi'il alkhairat, wurin aikata alkhairi, ayyukan lada, kar a same ka baya baya. Sai ka ji ana wani bismillah, wani bismillah, wani kai baka san lada kake cewa wani ya tayayi. A same ka gaba gaba. Wal kaffu anil ma'asi, sannan kuma a same ka kana kamewa daga saban Allah. Wannan alama ce ta mumin, alama ce ta imani. Ta nawa kenan? Ta biyar. In kuka zo alama ta shidda, at-tuma'anina wan shirah sadri inda zikrillahi ta'ala. Zaka samu mumini in ana ambatan Allah samun natsuwa yake. Wani in kana so ka ɓacin ran shi, to jawo mai aya, ce Allah ya ce, to duk inda ran shi yake sai ya ɓace, sai kaga irin shi sun yi ja, sai kaga jijiyoyin wuyan shi sun tashi. Amma da an ce muminai shi ma sai ka ji Allah ka ba mu alji, amin. Ba ka san a ambaci Allah. To an ana magana imani kuma ka tsoma bakinka. Mumini yana samun natsuwa da ambatan Allah. Shi yasa muminai suna na gaba gaba wurin karatun Qur'ani da sauraron Qur'ani. Almuhim za mu ji abubuwa da ke ƙara imani. Sannan na bakwai, al-yaqin fillah. Mumini yana da tabbacin cewa Allah madaukakin sarki zai taimake shi, Allah madaukakin sarki zai bashi, Allah zai biya mishi buƙatar shi, Allah zai kare shi. Shi yasa baya dogara ga kowa sai Allah, saboda yana da yaqini. Hadisin yaqini, Aisha radiyallahu anha ta yi azumi har zuwa bayan la'asar. Dan abin da ke gare ta, almajira ta zo tabbata, shine mai mata hidima, take ta mamaki, ke kina azumi kuma dan abin da ke gare ki ba la'asar kuma kin ba almajira? Ta ce ke dai Allah ba zai bari mu kunyata ba. Rana ta tahi ga ta canza ta faɗuwa, ba haraka da ta shigo. Aka sha ruwa, ta shiga tana sallan magariba, sai ga alkhairi. Ka zama kana da yaƙini da Allah. Da yawa mun san mun sha gani, kai dai ka yarda da Allah, kar ka sare. Ka yarda cewa Allah maɗaukin sarki mai iyawa ne kuma ya iya zai maka. Allah mai arziki ne kuma yana da arzikin kuma zai baka. Ka gani? Allah ya taimake mu. Wannan alama ce ta imani, tana daga cikin alama imani. Sannan in kuka zo na takwas, mumini idan ya yi aikin alkhairi daɗi yake ji. Ai kun ji muka ce halawatul iman ko? Duk lokacin da ya yi wani aiki na alkhairi, aikin lada, mumini daɗi yake ji. Shi kuma munafuki ba kafiri ba, dama shi kafiri bai yi. Munafiki in ya tashi zai yi wani aiki na lada, duk lokacin yana tashi sai kasala ta zubo mishi. Wa idza qamu ila salati qamu kusalan, wani wuri wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Duk lokacin da zai wani aiki na alkhairi, lokacin kasala ke zubo mishi, shedan sai ya danne shi. To wannan alama ce ta in ma yana da imani, to imanin shi mai rauni ne, très faible, très faible, yana bisa sha. Shi yasa inda in za ta yi wurin wa'azi sai ce ka inda moto na kaza, inda na samu mai goya ni nan da bakin yan rahama ne ma yake, sai wani ya goya shi bisa moto. Amma inda kokowa ake, zai iya zuwa hilin kokowa ƙasa kuma ya dawo ƙasa.
Amma wani wazi nan da can sai ce a yayi nisa. Duk kasalar shi sai in za a wani abu na addini, sai in za a wani abu na ɓangaren biyayya ga Allah, sai ta zubo mishi. Amma abubuwan shi na duniya, wani malami ke cewa fatinun bi kulli musibatin fi malihi wa idza usiba bi dinihi lam yash'uri. Duk inda wata dala za ta shigo yana gane ta, yana hango ta tun kahin ta zo. Amma ɓangaren ina lada za ta zo, wannan ɗif ne, bai gani, bai wada wannan tunanin ya za in tara lada, baya da shi. To mumini yana damuwa da ya za a yi tara lada, ya za a yi tara lada. Kudi ba ko ƴan gidan waya, kowa ya sarar da wace su ke ba da bonus yau, wace rana ce su ake ba da bonus yau, kowa ya sani. Amma ɓangaren addinin mu sai mu yi rauni, ba mu ƙoƙarin mu samu bonus na addini na lada. To kun ji muminai suna ƙoƙarin yaya za a yi duk in sun yi wani aiki na alkhairi suna samun salama, suna jin daɗi cikin ransu. Sannan kuma yakan ji kunci idan wani abu ya sa ya yi wani abu na saɓan Allah, yana jin bai jin daɗi, zai wuni cikin damuwa, ya saɓa ma Allah, ya yi ƙarya, ya yi wani abu da ba daidai ba, a'a gaba ɗayan yau bai karanta ƙur'ani ba, zai ji bai jin daɗi. Kuna jin haka nan? Kuna jin haka nan? Babu amsa, mu wuce. Babu amsa. Haka ake so ka ji. Ka ji tun sahiya har dare baka yi wani zikiri ba, baka yi wata nafila ba, baka karanta Qur'ani ba, baka saurari wa'azi ba, sai ka dinga jin ka damu. Wannan alama ce ta imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarratuhu hasanatuhu ko hasanatuhu, duk wanda ayyukan lada shi ke burge shi, yana jin daɗi in yayi aikin lada, wa sa'atuhu sayyi'atuhu, kuma bai jin daɗi in ya saba ma Allah, yana jin nadama, yana jin damuwa, yana jin takaici da kunci. Fa zalikumul mu'min, wannan shi an mumini, wannan shi ake ce ma mumini. Wani kuma in yayi saban Allah daɗi yake, ya hito cikin mutane yana alfahari, yana alfahari. Yayo zina amma yazo yana alfaharin yayi zina, yana gayi. Yayi sata yazo yana, har akwai masu gayin sun yi kisan kai. Zunubi mafi girma bayan shirka da Allah shine kisan kai, qatlun nafs. Cikin zunubi 70 da addinin musulunci ya zana da ake cewa alkaba'ir, na biyu shine kisan kai. Allah ya kiyaye. Sannan direbobi da masu tuƙi, ku yi hankali. Wani zai bige ya tsere wai ba a sani ba. Ai Allah ya sani, ahsahu Allah wa nasuhu. Allah ya sani. Duk ayi binciken ba a gane ba, to shi ma Allah bai ganewa. Wani kuma zai ce wai yana da takardu, wai yana da takardu. Saboda kana takardu ka raka kashe mutum, ka raka kashe mutum. Wani da ya hito ma sai ya hito da takardu ya riƙe, ko ya aza bisa mota ko moto. Ka zubar da jinin ɗan adam amma damuwar ka takardu. To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Lalacewar mu hatta kai haka, lalacewar mu hatta kai haka. Wallahi wannan lalacewa ce, wallahi nake ce muku lalacewa ce. Ran ɗan adam, annabi cewa ƙwamma a roshe Ka'aba da roshe da kashe ɗan adam musulmi guda, ƙwamma a roshe Ka'aba. To Allah ya kiyaye. Shi yasa karka yarda wani abu na saban Allah ya dinga burge ka, alama ce ta rashin imani. To sai mu zo matakan muminai. Muminai darajojinsu ba guda ba ne, wasu sun yi wasu daraja. Kamar yadda annabawa ma ai kun sani, wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajatin, wa rafa'a ba'dahum darajatin a wata aya. To muminai matakin farko sai ta muminai sunansu ibadullahi, illa ibadallahi al-mukhlasina, illa ibadaka minhumul mukhlasina. Bayan Allah, babban abin da zaka alfahari da shi kace kai bawan Allah ne. Amma wani shi sai ya ce a shi cikin Goburawa ma kaza ne, shi a Nijar ma su kaza ne.
Shi a Maraɗi masu kaza, ba da wannan ake alfahari ba. Abul islamu la abali siwahu idza iftakharu bi Qaisin aw Tamimi. Kai alfahari cewa kai bawan Allah ne. Ibn Taymiyyah na da wani littafi al-Ubudiyya, shi ma ya kamata a ce na yi ta dan ƙarami ne. To matakin zama bawan Allah yana ɗaya daga cikin matakai na alfahari na sharaf. Honor ne a ce kai bawan Allah ne, ba bawan gunki ba ne, ba bawan aljani ba ne. Abin alfahari ne, abin murna ne. To wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, wa'anda ke gaban su ga imani, ibadur Rahman. Suratul Furqan ta gaya mana su ya suke, allazina yamshuna alal ardi, su suna tsaya bisa doron ƙasa, babu wani alfahari, babu kuri, haunan. Wa idza khatabahum aljahiluna, idan jahilai suka ja su, suka takule su hada, qalu salaman, sai salaman. Wani wuri kuma salamun alaikum la nabtaghi aljahilin. Jahiliya to kare shi, jahiliya takule shi, ba zai biya shi ba. Qalu salaman. Ɗaya daga cikin manyan malamai ke cewa qatalna a'da'ana bi sabrina, mun kashe makiyanmu ne da haƙurinmu. Haƙurinka kana tsaye kurum sai kare yake maka hamshi, kai ma sai ka juya kana mai hamshi. Idza nataqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu, idza kallamtahu farajta anhu wa in khallaytahu kamadan yamutu. Kana tsaya kawai shakki ya daga kawa ya halbe ka, ya za ka karama, ya za ka mishi kai, kai ma sai ka ɗaga ƙawa ka kamar wata abcagi guda nan mai kyau. A ƙarshen zuwa yayi jakkin shi ɗabi'a shi ce dama ya halba, kai kuma yanzu ka saki ɗabi'a ka ta ɗan adam ka koma ɗabi'a jakki. To wannan dole mu riƙa kula da irin waɗannan abubuwa. Ibadur Rahman aya ta gaigaye su sosai, alladhina yamshuna wa idha khatabahum aljahiluna qalu walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyam. Tunna an hidda mu ba mu ciki, su kwana suke sujada da qiyamul layli. Yabituna li rabbihim sujadan wa qiyaman, ba ma sai an kawo sauran ba, tunnan mun san ba mu cikin su. Yabituna kwana suke, kwana dare suke sallah. Ibadur Rahman. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يشهدون الزور ولا منين وإذا مروا باللغو والذين لا يشركون كي لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. باسو سيركا، باسو كيسان كي، باسو زنا. Wannan su ne wa ibadur Rahman. Ai ba ma sai an ida ba, mun san ba mu cikin su. Shi kuma shine mataki na biyu, akwai shi huɗu bayan su. Sannan sai as-sabiquna bil khairati, faminhum madha, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati. Wanda su sun yi nisa wajen aikin alkhairi, suna gaba daga inda aka ce kaza, su ne na farkon yi. To kun ji mataki na uku cikin muminai. Sannan al-muqarrabuna, Allah ya ce was-sabiquna as-sabiquna ulaikal makusanta ga Allah, ‘yan fada Allah, su ne na huɗu. To su ma akwai sama gare su, as-siddiquna. As-siddiquna masu gaskiya, masu gaskanta duk abin da Allah da manzo suka ce, masu gaskanta duk abin da Allah da manzo suka ba da labari, ko da ba su gan shi ba. As-siddiquna. Sannan a ƙarshe al-muhsinuna, wanda duk abin da suke kamar ga su ga Allah suke yi. In za sallah kamar gashi ga Allah. Dala ku tsaya mu buga misali na kulkusa, babanka ya sa ka aiki, da in yana nan da in baya nan, ina ka tsaya ka yi aikin da kyau? To shi wannan ko baya nan yakan yi kamar gashi ga baban shi. Ya zo ɗaya da wanda yake yi in yana nan ya gyara, in ba nan ya bubbuga ya wuce. To wurin ibada almuhsinuna shine al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu, za ka zo kamar ga ka ga Allah. Yanzu in aka ce ga ka ga Allah kana sallah, ba ma ga ka ga Allah ba, ga ka ga mala'ika ma za ka ma Allah sallah, ya za ka yin ta? Kuna ganin wannan birgi-birgin da muke minti 7 mun gama sallah, haka nan zami inda muna ganin mala'ika gabanmu da bika ɗin shi da takardar shi zai rubuta ladar sallar mu, ita ce zai zuwa ya kai ma Allah. To almuhsinuna su ne matakin ƙarshe cikin imani.
Allah ka sa mu cikin su. Ai dole mu yi dariya, mun san ba ƙaramin aiki ba ne shiga cikin su. Ba ƙaramin aiki ba ne. Ba ma muhsinu da muka ce mataki na biyu ma ibadur Rahman din can, wallahi ni da na san ba ni cikin su. Yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Tun 22 23 in ka kwanta wani bisa an yi as-salatu baka halka ba. To ina magana yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama? Wani da music zai kwana. To Allahul musta'an. Sai mu zo gaba ta ƙarshe insha Allahu ta'ala, dalilai, hanyoyin da za ka bi imanin ka ya ɗagu, imanin ka ya ƙaru, imanin ka ya kai san fursan. Shine dama asalin karatun. Ya ne za a yi imanin ka ya gyaru, ya ɗagu, ya cika, ya zama kamilal iman, imanin ka ya zo 100% irin imanin annabawa da sahabbai. To shine mun ɗauko ababe guda 10 ko guda 11 wanda in ka yi su insha Allah ta'ala imanin ka zai cika. To na farko ma'rifatullah. Inda kana son imanin kai gyaru, to kai ƙoƙari kai karatu ka san Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi fa'rifuni qabla an ta'buduni. Allah ce ku sanni kahin ku fara bauta mini. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Shi yasa al-Imam al-Bukhari yayi babi al-ilmu qabla al-qawli wal amali. Ka fara sanin Allah tukun. Tukun ga galibi sanin shanu ne muka ma Allah. Ba mu san Allah ba. Yanzu aka san Allah shine ka karanta littattafan tauhidi, littattafan aqida. Yawan karatun Qur'ani san ka san wane ne Allah, yaya ikon Allah yake. To akwai wanda ya yi tsoron abubuwan gidansu fiye da Allah. Kaga bai san Allah ba, ko yana ganin yana iya ma Allah wayo. Akwai wani muna hira da shi ya ce kai shi muna magana haraka wifi ne, ya ce bon sai yayi philosophy. Yace Allah za ka ma philosophy, Allah za ka ma philosophy ka. To Allah ya kiyaye. Ka san sunayen Allah, ka san siffofin Allah, asma'ullahi al-husna wa sifatil ula. Sanin wa'annan sunayen yana sa ka ƙara imani. In ka san Allah al-qawiyyu ne, al-azizu ne, alimul ghaibi ne, ala kulli shay'in qadirun ne, fa'alun lima yuridun. Duk ire-iren wannan siffofin na Allah in ka san su, to dole ka san ka shiga tsoron Allah. Dole wannan ya ƙara maka imani. Shi yasa ba wai har da sai suka ɗaya ba, kowane ka san ma'anar shi, me yake nihi, menene alqawiyyu, menene alqahharu, menene alghalibu, menene alwahhabu, menene al'azizu, menene almannanu, duka ka san me suke nihi. Sannan Allah madaukakin sarki a alqur'ani dama cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi, kadai masu tsoron Allah al'ulama, masu ilimi. Su kadai ne in ji Allah cikin Qur'ani ya ce su kadai ke tsoron shi, masu ilimi. To jahili ya za a yi tsoron Allah ci da bai san Allah ba? Ya yi jin tsoron uwar gona da Allah. Kun gane? Ya yi jin tsoron uwar gona da Allah jahili. Ya yi jin tsoron tarnatsa, shi yasa suke rantsuwa da tarnatsa, ba su rantsuwa da Allah. Duk jahilci ne, Allah ka tsare mu. Sannan na biyu daga cikin abin da ke ƙara maka imani, ke sa imanin kai sama, shine ma'rifatu al-ma'rifatu bima yuhibbu wa yarda. Ka san abin da Allah ke so, ka san kan ganin kuma karatun fiqh sai ya zo. Wancan karatun aqida, to nan kuma sai karatun fiqh ya zo. Ka san me Allah ke so, ɓangaren wajibat, ɓangaren al-nawafil. Misali, Allah na san mutum mai gaskiya, Allah na san mutum mai haƙuri, Allah na san kaza, Allah na san ƙiyamun laili, Allah na san masu istighfari, Allah na san masu roƙon shi da sauransu. To duk in ka san wannan sai kai tai, sai imanin ka ya mi, sai imanin ka ya ƙaru. Sannan kuma ka san abin da Allah ba ya so. Wani yana yi ne da jahilci, bai san ma Allah ba ya so ba, shi kuma sai ya tayi, sai ya ƙara nisa daga kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan in kuka zo na uku, talabul ilmi shar'i. Daga cikin abin da ke ƙara ma mutum imani, neman ilimi na addini. To kun ganan ne matsalar mu, neman ilimin addini.
A ce cikin awa 24 baka da minti 30 da za ka zo ka zauna ka saurari karatu ko a gudda ka karatu. Wanda bai taɓa zuwa wurin malami ya zauna ba, amma musulmi ne, kuma ana magana imani shi ma tsoma bakin shi yake. Amma Fatiha bai iya ba, ta da iqama bai iya ba, tahiya bai iya ba, salatin annabi gyararre bai iya ba, amma fa shi ma mumini ne, shi ma mumini ne, gani yake shi aljanna har ma ya shiga ya gama. Kun ga akwai aiki neman ilimin addini. Ba mu da lokaci, kuma mun taɓa muhadara kan maganar neman ilimi. Yana buƙatar manya-manyan ababe guda shidda kafin ka samu ilimi, ba wai na addini ba ko ma wani. Yana buƙatar manya-manyan ababe guda shidda, ba kuma wancan baiti nake nihi ba, alala tanalul ilma illa bi sittatin, ba shi nake nihi ba. Almuhim, to yau ɗaliban babu himma, babu himma. Ka samu wani yana karanta abin da ya karanto, abin da aka gayo mishi ya karanta shi so 100, so 200, so 500, ina suke? Wanda yana kwana ma in ka daddaba shi kace karanto zai karanto babu gargada, ina suke? Ba neman ilimi na addini yana ƙara wa mutum imani, yana ƙara wa mutum imani. In kuma ba ya da shi to yana sa mutum ya yi imani. Sannan na huɗu, at-ta'ammul fi ayatillah, riƙa lura da la'akari da ayoyin Allah. Kalli sama, kalli ƙasa, kalli rana. Wani wuri Allah ta afala yanzuruna ila al-ibli, kalli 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 raƙumi, kalli tsuntsu, kalli tsutsa. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Duk in ka kalli wa'annan abun, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, ala innana kulluna ba'idun wa ayyu bani adama khalidun famabda'uhum kana min rabbihim wa kullun ila rabbih a'idun. Faya ajaba kayfa yu'sal ilah am kayfa yajhaduhu jahidu. Inji ɗaya daga cikin masu wa'azi na waƙe. Ya ishe ka kalli kanka, wa fi anfusikum ma wani wuri Allah ya ce kalli kanka, baka san inda ake danna kai kwana ba. Ina ne ake? Ai mun san inda ake kunno wanga amfil din. In kana da fanka ka san inda, to ina ne ake danna kai kwana? In za ka tashi daga kwana ina ne ake dannawa ka falka? Baka sani ba. Iyakar ka ci tuwo, baka san sauran hanyar da za a bi ba, baka san lokacin da yake shiga tumbi ba, baka san lokacin da yake shiga hanji ba, baka san lokacin da kawai sai dai in kaji ya zo ka je ka shiga makewa da buta. Duk wannan ya ishe ka wallahi ka ƙara imani. Kalli ɗanka da kake kurin ɗanka ne, ya aka ka same shi, ya aka ka same shi. Ita ma mamashi bata san lokacin da ake gama halitta shi ba, bata sani ba. Ka je bakin kadaro in ana kwagiri kaɗai ko koshiya, ka je da zai cika unguwar da ƙara. Amma a halitta mutum tsaf salim alim silan ya zaman babu kwaramniya, kurum sai ta ji ya fara motsi cikin cikinta. Wannan kaɗai bai isa mu gane akwai Allah ba, ya ƙara mana imani. Wallahi ya isa, wallahi ya isa. Kai kuma kalli kanka, ya aka ka kai haka? Kawai wata ran sai ka ganka kai ma ka gaza tashi sai da sanda. Ina ne ake danna ka karu? Ba ka sani ba. Kurum sai ka ga kai ma gashi nan ka fara hurhura, kawai sai ka diyo madibi sai ka kai hurhura ta zo ga gemi, ya aka yi? Duk wannan wallahi ya ishe mu mu yi imani musallama ma Allah. Ka san ba wayanka ba ne, ba dubararka ba. Wasu ƴan liberté, ƴan falsafa kenan, wai wai ils sont libres ko l'homme est né libre. To tunda tu es libre, ka ga mana radda zaka mutuwa, ka zabi radda zaka mutuwa, ka zabi radda zaka mutuwa in dai tu es libre. Libertan kawai ta saba ma Allah ce, sauran babu wata liberté. Je bakin gidan gwamna ka ce kai tu es libre, kai wasu abubuwa ka gani. A sai Allah ake gwada ma liberté, sai Allah. Tunda ce libre, kaka ƙara kashi, kaka ƙara kashi, mu gani zai yiwu. To ba liberté muke magana ba. Shi yasa su ma masu abin idol sai da suka raba letter pour soi, letter en soi, wane ne wane ne, ba Ta hidda su duk har ansuwa ɗin ma, har fursuwa ɗin, afwan, ansuwa dama sun sallama. Ka bi Allah kawai ka huta, ka bi Allah ka huta. Sannan in kuka zo na biyar, yawan karatun Qur'ani. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Mu'minai na gaske in aka ambaci Allah sai zukatansu su razana, su karaya. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in aka karanta musu ayoyin Allah, alqur'ani, zadatuhum imanan, sai ya ƙara musu imani. Wani dattijo yake matsa ma ɗan shi, kullun ɗan shi sai ya karanta Qur'ani kullun. Ɗan shi ya ce, "Baba, ka fahimci dai ƙwaƙwalwa ta ba ta rikewa, don me kake matsa mini?" Shikenan yanzu sai baban bai bashi amsa ba, sai ya bashi mi, sai ya bashi sanho, ko ku ce ya bashi kwando, ya bashi kwando, ya ce je ciko shi da ruwa. Sai ya je ebo kayan, yau ya za a yi cika, da ya kwalho ya rugo kayan kawo ya zube, da ya kwalho ya rugo kayan kawo ya tsiyaye. Ya ce, "Baba, ba ta yiwa." Ya ce, "To zamna." Ya ce, "Dibi kwandon, lokacin da na baka shi ya yake? Da dauɗa. Amma yanzu da ka yi ta zuwa kana ebowa, duk da baka kawo ruwan ba, kalli kwandon ya yake, yawon ku festo." Haka Ƙur'ani, in dai kana karanta shi, kana karanta shi, zai wanke maka zuciyarka daga kafirci, zai wanke maka zuciyarka daga munafurci, zai wanke maka zuciyarka daga hasada. Wata rabin irin wannan muhadarar da likitoci a can unguwa Ali Dan Tsoho sun yi karatu ne, sun yi sabka, aka ce an bani minti 40 mu yi muhadara. Na ce ƙur'ani na da maganin da likitoci ba ku da shi. Suka zuro mini ido. Na ce, "Eh, ƙur'ani da maganin kafirci, likita wani magani ake rubuta na kafirci? Ƙur'ani da maganin hasada, likita wani magani gare ku na hasada? Ƙur'ani da maganin munahuci. Duk na'urorin ku in kun auna ba ku ganin ciwon hasada, ba ku ganin ciwon munahuci, amma ƙur'ani da maganin shi. Da haka ku ta karanta ƙur'ani." Suka yi kabbara. Sai haka nan ne. Allah ka taimake mu. Yawan karanta Qur'ani na ƙara ma mutum imani. Sannan wa tadabburihi, Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Sannan al-ikthar min dhikrillah, yawaita zikirin Allah. Ai abin da kake so kake yawan gayi, yawaita zikirin Allah da sahe da marece. Yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, daga tsaye da zaune da kwance, suna bakin su Allah kawai, bakin su Allah. Zikiri, la ilaha illallah, hasbunallahu, la hawla wala quwwata, astaghfirullah wa atubu ilayhi, la ilaha illallah, subhanallah walhamd, duk ire-iren wa'annan. Duk abin da zai zaka ji Allah dai ga bakin shi. Duk abin da zai fara da bismillah. Yawan ambatan Allah na ƙara mutum imani, kuma alama ce da mata mumini. Sannan taqdimu ma yuhibbu Allah wa rasuluhu ala hawahu, sa abin da Allah ke so da abin da manzo Allah ke so sama ga abin da kake so, yana haifar maka da imani, imanin ka ya hauhawa ya karu. Sannan hudur majalisar zikir, halarta wurin da ake ambatan Allah, wuraren da ake karatun addini, yana sa imanin mutum ya karu. Wani dalaf yake jin Qur'ani, dalaf yake jin karatun hadisi, bai jin galmin, bai jin daɗin karatun addini. Sai ji ya zamna ya yi hira da mutane, ko ya sarar labaran duniya, ko ya bi TikTok, ya hiye mishi ya zo wurin karatun addini. Wannan alama ce ta raunin imani, alama ce ta raunin imani. Sannan daga wal hirsu alaiha, da kwaɗayi, da kwaɗayi ka in san karatu ya shiga mutum koma yake wani kala, sai ya baka mamaki. Abdul Fattah Abu Ghudda ya tattara tarihin malamai 32 waɗanda su sun kwammace masu mutu ba su yi aure ba saboda neman ilimi. Mai Arba'unan Nawawiya yana cikin al'imamun Nawawi, al'imamun Bukhari har ya mutu bai aure ba, ya ce bai da lokacin kulawa da matar da ɗiyan in ta haihu. Suna da yawa. Ibn Taymiyya har ya koma ga Allah bai taɓa yin aure ba. Suka ce wallahi ba dan ba su san aure ba, ba dan ba su da sha'awa ba, amma karatu ya hiye musu. To ba wai ina nufin kuma duk mu zama haka nan ba, a'a, azzawaju sunnati in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ko yaya ku tsaya ku yi, Malamai cewa suka yi, man la yuhibbul ilma la khaira fihi, duk wanda bai son ilimi babu alkhairi tattare da shi, babu alkhairi tattare da shi. Shi yasa wani hadisi annabi ya ce, kun aliman, ka zama mai ilimi, kar ka yarda a rayuwarka ka zama mai ilimi, au muta'alliman, ko kuma in ma baka kai martaba alimu ba, to ka zama mai neman ilimi, ka bi hanyar neman ilimi. Au muhibban, ko kuma ya zama ko da kai ba mai ilimi ba ne kuma baka da lokacin neman ilimi, to ya zama kana son masu ilimi, kana son ilimi. Wala takun rabi'an, kar ka zama na huɗu. In baka zama mai ilimi ba, baka zama mai neman ilimi ba, baka zama mai son ilimi ba, kenan kai ne na huɗu. Fatahalika, kau sai ka hallaka. Allah ya tsare mu. Ya zama kana da wani lokaci ko yaya, gashi nan yanzu karatu sai kawai in ba kai, gashi nan cikin gidanka, gashi nan cikin aljihunka, gashi nan telanka, gashi nan unguwarku, da kau sai an yi tahiya, sai ka tahi har ya mai baka da malamin da zai karantar da kai. Amma kana birni irin Maraɗi ka sai baka da mai karantar da kai, wallahi a'a. Sannan a ƙarshe ko kusa da na ƙarshe, al-iksar minan nawafil wa ta'at, yawaita nafilfili, yawaita abubuwa na ibada yana ƙara maka imani. Ai mun sani yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siya, yana ƙaruwa da ibada, yana kuma ragewa lokacin da mutum yayi raunin ibada. Sannan a ƙarshe hanyar da za ta sa imanin ka ya ƙaru shine ka ta addu'a, ka ta yawaita addu'a, Allah ka ƙara mini imani, Allah ka tabbatar da mu bin imani ko hanyar imani, Allah ka arzuta mu da ƙaruwar imani, Allah ka sabunta mana imaninmu. To in Allah ya karɓa wannan, shi ma sai ka ga imanin ka ya ƙaru. Na ja ku da tsawo, wannan shine goron sallan mu insha Allahu ta'ala. Abinda muka karanta daidai, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ladashi, sannan kuma ya arzuta mu da aiki da shi. Aiki, mal ilmu illa al-amal bihi, ba komai ba ne ilimi sai aiki da shi. In ka san aya ɗaya kai aiki da ita, wancan ya harrace Qur'ani bai aiki da shi ba, ka hi shi, kai ne malami, shi jahili ne. Allah ya arzuta mu da aiki da abin da muke ji na karatu. Muna roƙon Allah ta'ala da manya-manyan sunayen shi da kyawawan siffofin shi, Allah ya ƙara mana imani. Allah ka magance mana matsalolinmu. Allah ka arzuta mu da ilimin addini, ka ƙara mana san addini da bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna da matsaloli, Allah ka san matsalolinmu, Allah ka yaye mana. Muna da buƙatu gare ka ya Allah, kai kaɗai ke iya biya mana buƙatunmu, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wannan ƙasa tamu, Allah ka ƙara arzuta mu da zaman lahiya, Allah ka tsare mu da tsarewarka ya rabbal alamin. La hawla lana wala quwwata illa bika rabbal alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.